An tambaye wani ba ƙauye, Arabi, ba ƙauye ne ake tambaye sa aka ya san ubangijinsa. Ya ce al'atharu ya dullu alal masir, wal ba'aratu tadullu alal ba'ir, fasama'un zatu abraj, wa ardun zatu fijaj, wa biharun zatu amwaj, ala tadullu alal qadir al basir. Yace in kaga alamar taku, alamar sawu tana nuna an bi hanya, ana nuna akwai wanda ya bi wannan hanyar. Ce in kaga kashin raƙuma yana nuna akwai raƙuma sun wuce gurin nan, akwai raƙuma. Yace to sama wacce take cike da manya-manyan taurari, da ƙasa wacce take da hanyoyi, da ainihin albihar, tekuna waɗanda suke da igiyar ruwa, zatu amwaj, ce duk waɗannan ba za su nuna akwai Allah ba? Idan har takun sawu zai nuna wani ya wuce, kashin raƙumi zai nuna akwai raƙumin, waɗannan manya-manyan halittun sai su kasa nuna akwai Allah. Wannan fitrarsa ce, ba karantawa yayi ba, amma fitrar da Allah ya halicce shi da ita tana gaya masa haka. Wannan fitra ɗin wani lokaci takan yi ƙasa, amma da wasu abubuwa manya-manya sun faru, musamman na tashin hankali, sai su tashe ta, sai su farkar da ita. Ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dai ta fama, yayi ta gwagwagwa da mushrikai akan su yadda Allah shi kaɗai ne abin bauta, ba a bauta ma wani sai shi, ba a neman taimako, taimakon da babu mai yinsa sai Allah, sai a gurin Allah. Yana ta fama da su akan wannan, suna mamaki, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu abin bauta sai ya zama ɗaya tak, suka ce wani abu yana da ban mamaki. To abinda Annabi ke gaya musu abin mamaki ne, a ce duk taron kabilunsu gaba ɗaya abin bauta ɗaya za su sa a gaba suna bautawa, ya zai yiwu haka? Amma duk da haka wannan fitarar tasu da take tare da su ta asali, yayin da suka shiga musiba sai ta farka. Idza massa al-insana dhurrun da'a rabbahu muniban ilai. Yayin da dan adam wata cuta ta same shi sai kaga ya farka ya shiga kiran ubangijinsa. Idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wa idza massakum ad-dhurru dalla man tad'u fil bahri dalla man tad'una illa iyyah. Lace idan wata cuta ta samu dan adam sai kaga ya shiga kiran ubangiji, yana roƙonsa, yana mai mai da al'amarinsa gare shi. Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali, idan igiyar ruwa ta lulluɓe su kamar manya-manyan duwatsu, da'awullah, sai su shiga kiran Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsantsanta addinin gare shi. To wannan yana nuna cewa ita kanta fitrar yayin da za ta yi ƙasa ko ta fara bacci, wani abu idan ya zo na damuwa, na tashin hankali, to sai ya farfaɗo da ita, sai kaga mutum ya koma ga Allah. Wannan yana nuna akwai Allah subhanahu wataala, yana nuna samuwarsa. Kuma jin akwai Ubangiji subhanahu wataala wanda shine ya halicce dukkan wani samamme, wani farare, ba fitira ce kaɗai ba, a'a gariza ce aqliya. Hankali dole ya da wannan, dole ya da wannan. Don in ba haka ba, dan adam zai ta fagamniya, yana neman asalinsa, yana neman asalin abubuwa. Dole sai ya yarda da wannan. Shi yasa Allah ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Am khuliqu min ghairi shay'in, shin an halicce su ne ba tare da mahalicci ba? Am humul khaliqun, ko su suka halicci kansu? Am khalaqu as-samawati wal ard, ko kuma su suka halicci sammai da ƙasa? Wannan ansa ba za ta samu ba sai tare da yadda cewa Allah ne ya halicce su. Domin badahatan sun san cewa ba su suka lam yukhlaqu min ghairi shay, ba haka kawai suka zo ba mahalicci ba, dole akwai wanda ya samar da su. Domin ba a ga sana'a bila sani, ba zai a samu wani abu an sana'anta shi ba amma ba wanda ya yi shi, babu wannan, dole akwai wanda ya yi su. Sannan sun san cewa walahum khalaqu anfusahum, ba su suka yi kansu ba, sun san cewa lalle ba su suka yi kansu ba. Babu kuma cikin su wanda ya taɓa bugar ƙirji ya ce shi ya yi sammai da ƙasa. To wane ne mahaliccin kenan? To kaga dole Hankali ba ya da wata ansa sai cewa Allah subhanahu wataala shine mahalicci. Duk fagamniyar da wanda zai kora Allah zai yi, dole zai yarda cewa akwai wani abu, ko da zai ce wata ɗabi'a ce, wata nature ce, wata abin nan. Nature da yake magana ba nature da yake gani ba, ya sani. Duk wani abin da yake nature ne a gabansa, yana taɓa shi, yana ganinsa, ya san cewa shi ma wannan abin yana da abin da ya samar da shi, yana da sababiyya. Zai kai zuwa ga tunanin cewa akwai wani abu wanda bai gansa ba, gaibi ne. To ko bai kira shi Allah ba, mu gaya masa cewa mu a gurinmu shi muke kira Allah. Domin dole dai natijar za ta kai cewa ya kai ga cewa akwai wani abu. In ka ce wannan yana da abin da ya samar da shi, wa samar da shi? Saboda za a kai ga wata nature da shi ba ganin ta yake ba, tunda duk wacce yake gani yake mu'amala da ita, duk wani material da yake mu'amala da shi, ya san cewa akwai farinsa, akwai mafarinsa. Saboda ta ƙarshen da za ta ce ita ta samar da sauran, ya kira ta duk da abin da zai kira ta, mu shi muke cewa Allah. Sai da falasifa suke cewa al'illatul fa'ila, ce al'illatul fa'ila. Saboda ɗan adam ko bai samu wani wahayi ba, fiɗirarsa sai ta nuna masa cewa akwai wani abu wanda shi ya fi kowa, shi ne supernatural, ya fi komai. To idan ya rasa wahayi da zai ɗora shi akan hanya, to sai shiga fagamniya, yau ya kama wanda ya ce shi ne ko shi ne Allah. Shi yasa ɗan adam idan ya rayu lokacin da babu annabci, babu manzanci, ya rayu a cikin duhun jahiliya, shine zai shiga kama-kaman wasu abubuwa da bai san fassararsu ba, ya ce ya ba su sifa ta Allah, ya ce rana, ko ya ce wata, ko ya ce ruwa, ko ya ce hadari, ko ya ce iska, ko ya ce wuta, ko ya dubi wani abin da ya fi ba shi tsoro ya allantar da shi. Amma dole fiɗirarsa tana nuna masa cewa akwai wani abu da shi ne ƙarshe wanda yake sama da kowa.